Salaha Media TV, gina zuciya, gina al'umma.
A samu yarinya da miji yake so ya alfahari da ita, an auro da ita, an auro ta, sai a samu daga jikinta, tsaftan wuri, tsaftan muhallinta, sai zama tashin hankali. Da tsafta yana da mahimmanci a rayuwar ɗan adam. Tsafta yana da mahimmanci a addini. Tsafta rayuwa ne wanda yake ƙara wa garkuwan jikin ɗan adam lafiya, ya kuma sa a ga darajar mutum da kimar mutum da martabarsa. Wannan dalili ya sa sau tarin yawa ma'aurata sukan samu matsala gagaruma wajen ƙazanta. Za a samu yarinya da miji yake so ya alfahari da ita, an auro ta, sai a samu daga jikinta, tsaftan wuri, tsaftan muhallinta, sai zama tashin hankali da ba za ta iya kula da su ba. Kuma tana alfahari cewa ita matar aure ne. Miji zai zawo kicin inda aka wanke kwanuka a ga duk kudaje. Za a zo samun bayan gidanta, bako ba zai iya shiga ba, balle a ce mijin nata da take aure ya shiga. Gadonta tashin hankali. Wannan yana cikin abin da yake kawo nakasu a cikin auratayya. Ya kamata mu sani cewa mu ɗin nan muna da tsari, ba haka kawai kara zube aka zubo mu ba. Domin ya kamata ki san ke wace ce. Idan muna maganar tsaftan jiki kawai, idan baki mai da hankali ba, sai a yi shekara baki san ma me ake nufi da rayuwa ba. Tun lokacin da iyaye suka haifi 'ya'ya, ya kamata su sa musu azama na wajen koyon yadda ake tarbiyyar jiki, watan tarbiyyar jiki na tsaftace jikinsu. Idan aka koya musu, ba za su samu wannan cuta da za a yi da na sani da su ba. Saboda haka ya kamata mu san mahimmancin tsafta. Wannan zai kara wa zamantakewan aure zaman lafiya da kwanciyar hankali. Miji sau tarin yawa za a samu idan aka zo kamar bukukuwa na auratayya, ko da yaushe idan za a yi walima sai ka ga ana cewa mace, mace, mace. Matsalan da maza suke da shi yana da matuƙar yawa wajen tsafta. Gaskiyan al'amari, namiji idan zai fita waje, za ka samu zai yi wanka, zai feshe turare, zai fita don a gan shi a duniya. Matarsa da take so ta yi alfahari da shi, zai zo gida sai ka gan shi bakin shi yana wari, da daddare ba zai wanka ba. Ka ga kafarsa, wani namijin ka ga fasau kamar zaka sa kwabo a ciki. Wani namijin sai ka samu hammatansa ya manta yaushe ya cire gashin hammatansa. Wani namijin sai ka samu sutura wannan idan ya zo ba zai wanka da daddare ba kafin ya tunkari iyalinsa. Shi abin da yake gadara shine matarsa tana ƙarƙashinsa. So tarin yawa abin da nake faɗa, ƙazantan mata kullum a gidan auratayya yana ta'allaka ne da ƙazantan mazaje. Domin idan har yana ƙafafa cewa shi mai tsafta ne, yau za ka yi wanka, ka sa sutura mai kyau, ka sa turare, ka feshe, ka zauna, matarka ta ganka tana murna, tana murmushi, tabbas gobe za ka kai maka koya mata tsafta. Za a zo mai koyi da sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam, taya ta wajen ayyuka cikin gida. Idan tana wannan, taya ta wani. A haka za ku koyi tsaftace gidanku tare. Idan aka zo tsafta, ba a waje kawai ake yinsa ba, a sutura ba. Idan aka zo a duba yadda kake zaune, zaka zauna, wai kai magidanci kana watsa yawo a bango, wai kai magidanci zaka zauna baka san yadda ake gyara kafa ba, baka san yadda ake yanka farce ba. Tabbas matar ma za ta zo wata ran tsaftar da take yi ma za ta daina tuna kai ne shugaban kasa. Datti masifa ne, ƙazanta bala'i ce. Ya kamata mu san wannan. Gaskiyan al'amari, sau tarin yawa abin da ake ja mana kunne akai shine neman ilimi. Jahilci ya fi hauka ciwo. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa jahilin mayyitun walau kana hayyun, jahili matacce ne ko da yana raye. To gaskiyan al'amari, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya wa ma'aurata yanda za su zaɓi mijin aure da mace da namiji. Ya ce mana idan namiji ya zo neman yarku da aure, farkon abin da ake bincika, ku bincike addini, sai ku bincike ɗabi'unsa. Kaga ba a ce kawai addini kawai ba, duk da ɗabi'u za a bincika. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce in ba ku yi ɗabi'u ba aure akan wannan rukunai guda biyu, za ku ja cuta babba da fasadi a doron ƙasa. Sannan aka sake cewa mace ana aurenta don abubuwa guda huɗu: ana aurenta don kyauta, don dukiyarta, don kuma nasabarta, watan danginta, ana aurenta kuma don addininta. Sai sake jan kunne game da auren ma'abociya addini. To ka gani, wannan yana nuna mana cewa mai addini yana daga cikin wanda yake da hankali, wanda ya san me yake yi. So tarin yawa matsalolin da ake samu shine idan har mata ba ta da ilimin zamantakewa, watan bata san me rayuwa ba, shi ma namijin bai san rayuwa ba, sai a ji kawai ana ɗaukan al'ada ne ana sawa. Duk da mun san al'adan Hausa Fulani akwai al'adu masu kyau wanda suke ba mutum daraja da kima da martaba. Akwai tun da iyayenmu sun zauna, yawanci za a samu ba ma ilimin ne da su ba, amma sun yi zamantakewa kan al'ada mai kyau kuma sun zauna lafiya. So gaskiyan al'amari, idan har akwai ilimi a ciki, ana zama lafiya tsakanin ma'aurata. To matsalolin da ake samu shine na farko idan babu ilimi, na biyu idan mutum ya ɗauki munanan ɗabi'u na al'ada ya superseding ɗansa, sa'annan idan na uku kuma shine rashin darajan sanin darajan.
Kima mutum da martabarsa. Misali, kamar idan mutum ya ɗauki zamantakewa na jahiliya, lokacin da ba a san mace da daraja da kima ba, lokacin da mace ba ta gado, lokacin kuma a zamanin jahiliya ba ta zaɓen mijin aure, ba ta da ilimi ta nema yanci, ta nema ilimin addini, sa'annan ba ta da hearsay dai kawai a cikin wannan. To wasu har yanzu suna wannan category ne. So ka gani, ilimi yana cikin abin da yake wannan. Sa'annan yana haifar da masifa. In aka zo aka samu rashin fahimtar juna a cikin su, yana haifar da abubuwa da dama. Ɗaya daga ciki ne wargaza tarbiyyar yara, domin ƙarshe auren zai zo ya lalace, tarbiyyar yara a zo ana ta fama. Misali, yanzu mu duba inda muke fama yanzu. Ka duba, yaro ne dan shekara 15 ce yana kidnapping. A ce dan shekara 12 ya yi fyaɗe. Yawanci in ka bincike sai ka samu iyayensu ma ba sa gidan, ba sa gidan, an wulaƙanta tarbiyyar, an lalata tarbiyyar. So ka gani, idan ana fahimtar juna, ana ba wa matan ita ma ta faɗi ra'ayinta, yana laifi, tana laifi, a cewa juna su yi haƙuri, an kuma zauna akan haƙurin da Allah ya ce innamal yuwaffas sabiruna ajruhum bighairi hisab. Lalle Allah yana ba masu haƙuri ladan su ba tare da tantancewa. To in aka yi haƙuri sai a zauna, tunda dukkan mu tara ne, da mazan da matan duka tara ne. In an ciza sai a busa, cikin ikon Allah sai a zauna lafiya, mu tarbiyyar yaran mu lafiya, kuma zamantakewa ta yi zama mai karko. Kamar yadda na faɗa ɗazu, na yi magana ne akan maganan jahilci. To gaskiyan al'amari, abin da yawanci maza suke ba wa mata laifi, mace tana da wani irin baiwa ne da Allah subhanahu wataala ya mata. Idan a matsayin mu na musulmai mun sani cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai da aka ba mace daraja uku aka ba ɗa namiji ɗaya. Kuma dukkan mun yarda da ilimin addini da ilimin zamani, mun yarda cewa ilimin ya mace ilimin al'umma ne, ilimin ɗa namiji ilimin sa ne shi shi kaɗai. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a duniya akwai ɗan daɗi kaɗan, amma mafi daɗin duniya shine wanda Allah ya bashi mata ta ƙwarai, domin duk wani hidima na tarbiyya, na waye, na tarbiyya, na tsayuwan al'umma, na tsayuwan matasa, yana dangane ne da hidima na ya mace. Idan har aka yi kuskure wajen zaɓen ya mace, gaskiyan al'amari.
Salaha Media TV, gina zuciya, gina al'umma.